Yanda mijin antina ya ci ni. Shi dai mijin antina mutum ne mai bala'ayyar jaraba. Yana da jaraba, domin ko antina tana bani labari wata rana yanda yake yawan takura mata, to ita kuma ba ta jure haka. Wata rana na je gidan antina, na je na tarar da ita, ina ta sallama, na shiga bedroom, na shiga toilet, na shiga babu inda ban shiga ba domin in duba antina tana nan ko ba ta nan. Sakamakon kafin na zo na kira ta a waya bata samu ɗagawa ba. To sai nake cewa ma na tabbatar anti tana nan tunda yau dai ba rana aiki ba ne. Ina shiga gidan na ringa sallama, na ringa sallama, na duba falo, na duba bedroom, na duba har toilet na shiga. Nake ce ma wai anti kina ina ne? Ina ta rabka sallama amma biki ji ni ba. Anti kina ina? Na ga dai ina bata ji ni ba. Zan haura sama kenan sai na ce bari dai in kira ta waya. Mace da mijinta, kar in je in ga abin da ba shi kenan ba. Ina kiranta a waya ta yi ringing, ta yi ringing bata ɗauka ba. Sai na ce to bara dai in hau sama in gani lafiya. Duk da dai wannan na shigo ina ta kwaɗa sallama amma anti shiru. Ba na jin anti tana irin wannan nauyin bacci haka dai, ko dai in dai an shigo gidanta dai ba za dai a same ta dai gaskiya ba ta nan ba. Na shiga kenan sai na ga mijin antina daga shi sai ɗan short nika ya fito, yake ce min, "Nahal, kin shigo ne?" Na ce i wallahi na shigo ban ga anti ba, ina ta sallama tun a ƙasa amma na ji dai shiru, na ce bara in hauro sama domin kafin na zo ma na kira ta a waya, yanzu ma na kuma kira a waya amma ban ji ta ɗaga ba. Sai yake cewa ayya wallahi kiran gaggawa ta samu daga ofis, an kira ta ana so za su yi wani meeting ne. Sai na ce ayya ban sani ba, da ma ba zan zo ba. A'a to menene dan kin zo? Ke ba sai ki maye min gurbin anti ba, ki zo mu sha hira. Sai na ce wane irin maye maka gurbin anti? Anti ba matarka ce, ni kuma ƙanwar matarka ce, wane irin maye maka gurbi? Sai ta yi to menene ne kin ganni nan, wallahi tunda antinki ta tafi nake son ma in ci abinci, na kasa, du na kasa, na kasa me zan yi ma a kicin ɗin. Da Allah ko za ki sauka ƙasa ki ɗan dafa min wani abu dai mai sauƙi wanda zan samu in ci. Sai ce to in dan wannan ne yaya ai babu damuwa, sai mu je in dafa maka. Muna zuwa kicin na cire mayafi na ina ƙoƙarin dafa mashi, sai na ga mutum ya zo daga shi sai short nika, babu ko da vest ce a jikin shi, babu komai a jikin shi, daga shi sai short nika. Na waiwayo na ce a yaya na ganka haka, ba za ka jira in kawo maka abincin ba? A'a na ƙagu ne in zo. Sai na ji mijin antina ya ɗan fara shafa ni ta baya yana faɗin Nahal ba tun yau ba nake so ke irin macen da ya dace ce, irin macen da ya dace in zauna da ke ce, irin macen yayarki ba ta da juriya a shimfiɗa. Gashi ni namiji ne mai bala'in sha'awa, ina da sha'awa, ina da bala'in buƙatuwa, ke kuma na ga abubuwan da nake buƙata a jikin. Sai ta haba yaya, ya kake min haka? Sai na ji kawai yaya ya fara goga min borarsa a bayana, yana goga min ita. Ina ɗan cewa ka matsa mana, sai na yi sauri na taɓa abar. Na dai ɗan irin in ture shi haka sai na taɓa ta, sai na ji aba zandardar kamar sanda. Sai nake cewa yaya ya haka, menene wannan sanda ka sa kuma a wandonka? Sai ta yi mana sanda ce, ɗan taɓa ki ji. Ni kuma kawai sai na ji kamar ya kashe min jikina, jikina yayi wani yar. Sai nake cewa bari in taɓa dai in ji menene. Ina taɓawa sai na ga ya buɗa min wandon shi, yana buɗe wandon shi sai na ga aba zindindin a tsaye, ta tsaya ta yi wani cako-cako. Sai ke cewa don Allah ki taimaka ni ki ɗan shafa min wannan abar tawa. Sai na ce haba yaya, wani irin in shafa maka? Ni fa ka san ba mallakin ka ba ce, antina ce mallakin ka, kuma hakan babu kyau.
To menene a ciki? Just minti nawa ne mun yi mun gama. Ki ɗan taɓa min, ni ba ma wani abu zan ba, kawai ki ɗan shashafa ni. Haka dai ni dai na ji kamar ya yi min wani abu. Duk abin da ya ce in yi babu musu haka nake mai. Haka mijin yayata ya samu ya ɓalle min rigata, ya ɓallen burziyata, sai ga nonuwa na. Dama ni mace ce mai nonuwa, ina da nonuwa manya-manya, ina da su. Haka ya fara shiɗewa yana faɗin, "Nihal, haka kike, haka kike dama? A Nihal, don Allah tausayi." Ji ne kawai ya ɗauke ni tantakaras, ya yi saman da ni, ya hau sama da ni, ya kullo ƙofa, ya sa ni a tsakiyar gado, yana faɗin, "Nihal, ki taimake ni, ba zan iya wannan rayuwar ba in dai ban shiga ki ba, ba zan ji daɗi ba. Ki taimake ni in shiga cikin gindinki, don Allah Nihal." Tana, "A'a, ni dai ka bari." Ina, "Don Allah ka bari, ka san cewar babu kyau wannan abu." "A'a, ki bari, minti nawa ne, daga ni sai ke, ba mai gani, ki bari don Allah, ɗan sha min nono na, ki taɓa min wannan abar, zafi take min. Nihal, ki taimaka ki taɓa min gindina." Ni kuma ba musu haka na ringa shafa shi. Nan da nan fa mijin antina ya hau kaina, sai na ga mutum a kaina ya buɗe ƙafafuna yana ƙoƙarin sa min borarsa a cikin gindina. Faɗi nake, "A'a yaya, kakka yi, kakka yi yaya, ka ga dai kai ba mijina ba ne, kuma kai ba mallakina ba ne, kai mijin yayata ne." Faɗi yake, "Ki bari mana, ɗan cinki zan a bakin ƙofa zan tsaya." Nan da nan na ga ya saka min abar. Faɗi nake na saka wata ƙara, ina faɗin, "Ban taɓa yi ba, kar ka keta min haddi yaya." A'a, nan da nan ya fara saka min, ni kuma da na ji ta shiga sai na shiru da bakina, ya fara gwatso. A nan ne mijin antina shine mutumin da ya fara cina. A nan ne na ji daɗin ashe dama wai haka antina take jin daɗin mijinta, haka mijina yake bawa mijin antina yake bawa yayata wannan daɗin, wannan daɗin da ban taɓa jin sa ba a duniya. Nan fa na kamu da son mijin antina. Amma fa wannan abin da muka yi na san babu kyau, zina ce, babu kyau. A nan ne mijin antina ya cika min jakata da kuɗi, sannan daga nan ne ya ringa ce min in ringa zuwa duk randa antina ba ta nan. A nan ne muka ƙulla alaƙaƙƙiyar soyayya wadda na ji duk duniya ba wanda nake so in ba shi ba, domin mijin antina namiji ne, gwarzo ne, ya iya cin gindi.